Farko muna da tambayoyi kamar haka. Rahmatullah. Yace Allah ya ƙara malam lafiya. Amin, Allah ya ƙara mu baki ɗaya. Yace malam, tambaya ta anan ita ce, wai malam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa ganin Allah? Nana Aisha ta ce duk wanda ya ce muku Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah, to ya yi wa Annabi ƙarya. To amma wani zai iya cewa an samu asar daga Abdullahi ɗan Abbas da yake cewa Annabi ya ga Allah. Da aka tambayi Abdullahi ɗan Abbas, me kake nufi da Annabi ya ga Allah, tun daga aya ta ce la tudrikul absar, ga aya ta ce lan tarani. Lokacin da Annabi Musa ya nemi ganin Allah, Allah ya ce da shi lan tarani, ba za ka ganni yanzu ba. Ma'ana a duniya kenan, a duniya ba a ganin Allah da ido sai in an je lahira. Kuma abin da zai nuna haka sai ce walakin inzur ila aljabal, ka kalli dutsen nan, in istaqarra makanahu, in kaga yana nan inda yake, fa sawfa tarani, kai ma za ka iya gani na. Domin dutse ya fi ɗan adam ƙarfi. To idan dutse bai iya jurar ganin Allah ba, ɗan adam fa ba zai iya ba. Ƙwarin jikin ɗan adam yadda Allah ya yi shi ba zai iya jurar ganin zatin Allah a duniya ba. To shi yasa Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul, ya nemi Allah ya masa izini ya ganshi, unzur arini anzuru ilayka, ba da dama ban ga sai Allah ya ba zai ba, gani na a yanzu jikinka ba zai ɗauka ba. To sannan ga hadisi a cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi hal ra'aita rabbaka, yace nurun anna arahu, kaga Ubangijinka? Yace haske ne, ba zan iya ganin sa ba. Ma'ana hasken zatin Allah ya fi ƙarfin dan adam ya juri ganin sa yanzu. To shine Ibn Abbas da aka gaya masa duk waɗannan hujjoji da hadisai sai ya ce ai ni ba ina nufin gani na ida ba, ina nufin gani na zuciya. Gani na zuciya ko shine ma'anar sani. Manzo Allah kuma ya fi kowa sanin Allah a cikin bayin Allah. To shi kuma sani da zuciya ake nufi. Domin ido yana gani, zuciya ma tana gani. Ganin zuciya shine mai ilimi. Shi ake kira da basira. Gani na ido kuma shine gani, shi kuma ake kira da basaru. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi suduri. Ido yana makancewa, zuciya ma tana makancewa. Makancewar ido shine ya daina gani, makancewar zuciya kuma shine jahilci. Shine mai infiraji yace in zuciya ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Shi kuma Ibn Abbas hujjarsa ta cewa Annabi ya ga Allah da zuciyarsa, ma'ana ya san shi gwargwadon yadda ya sanar da shi, shine faɗin Allah madaukakin sarki ma zagal basar wa ma daqa afatumarunahu ala ma yara ma kazaba al-fuadu kai ma ra'a ma kazaba al-fuadu ma ra'a. Zuciya bata yi ƙarya ko bata ƙaryata abin da ta gani ba. Duk wani abu da Allah ya sanar da Annabi na zatinsa, ba wanda manzon Allah ya yi, ba wanda manzon Allah ya yi inkari, ba wanda manzon Allah ya gagara sallama wa Allah. To shine ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. To kaga wannan ayat ta tabbatar wa da Annabi gani amma na zuciya. Sauran ayoyi kuma sun kora gani na ido. Babu cin karo tsakanin biyu. Sannan da yawa waɗanda suke hakikan cewa Annabi ya ga Allah, ba aya ba hadisi, magana ce ta ka, kuma su a tsammanin su wannan yabo ne. Kamar yadda muka sha faɗa bisa ga ƙa'ida, rashin sani ke sa ka ɗauki abin da ba yabo ba kamar da shi ne yabo. Domin babu inda Allah ya ce manzon Allah ba zai samu daraja ba sai ya gan shi, ko ba inda Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ya gan shi a duniya shi ke nuna ya fi kowa, in bai yi haka ba kenan bai fi kowa ba. Babu inda Allah ya faɗi wannan, ballantana ka lizumta masa. Ko manzon Allah bai ga Allah ba, tunda nassi bai nuna hakan ta faru ba, akwai nasosin kuma da suka nuna manzon Allah ya fi kowa daraja a wajen Allah. Da haka rashin wannan bai rage masa komai na darajarsa ba. Kamar sanin tashin alkiyama ne, manzon Allah da kansa ya ce bai san lokacin ba. Ayoyin Qur'ani suka tabbatar da ba wanda ya sani sai Allah. Amma yau ta kai wasu fa hadda da awar ilimi suna haƙiƙan cewa wai ai Jibril ma da ya ce, da manzo Allah ya ce wa Jibrilu mal mas'ulu an habi alamin nasaili, wai ai ba yana nufin bai sani bane. Kai wannan dolanci, ina hankali yake a wannan?
Dole sai ka lazumta wa kanka abin da Allah bai saka ba, annabi bai saka ba, kai dan kawai da'awar da kake da ita ta kai masoyin annabi sai kai masa ƙarya. Ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai. Mala'ika Jibril ya zo ya tambayi manzon Allah, akhbirni anis sa'a, ba ni labari akan lokacin tashin alkiyama. Sai annabi ya ce bal mas'ulu an hadi alamin sa'il. Mai tambayar bai wanda ake tambayar sani ba. Ma'ana da ni da kai duk ɗaya ne a daraja. In cikin halitta ne baki ɗaya manzo Allah ya ɗauki kowa. In cikin mala'iku ne Jibril ya ɗauki kowa. To su waɗannan ba su sani ba, kana tsammanin wanda yake ƙasa da su zai sani? Wannan sample ne aka baka. In dai manzo Allah bai san lokacin tashin alkiyama ba, Jibril bai sani ba, to ba wanda zai sani a duniya. Dole a mai da sanin zuwa ga Allah, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Yas'aluka an-nasu an sa'a qul inna ma ilmuha inda Allah. Mutane suna yawan tambaye ka akan tashin alkiyama, kace sanin ta yana ga Allah kadai. To da haka wannan shine, mu tsaya a inda shari'a ta tsayar da mu, mu tsaya inda nassi ya tsayar da mu. Babu ragi, babu daɗi, ba abin da zai rage wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja dan kai masa ƙarya ko dan baka masa ƙarya ba. Darajarsa tana nan, ƙaryarka ba za ta ƙara ba, kuma rashin ƙaryarka ba zai rage ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani nassi da ya ce annabi ya ga Allah, la na Qur'ani ko na hadisi ingantacce. Mu kiyaye wannan. Kuma rashin wannan bai rage masa komai na darajarsa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yace malam, tambaya ta ita ce, menene matsayin salatu tasbihi? Shin ta inganta? Eh, salatu tasbihi ta inganta. Sai ce idan ta inganta kuma yaya ake yin ta? Nagode, Allah ya saka da alkhairi. To yadda ake yin ta kuma gaskiya sai an buɗe littafi. Yanzu ban kiyaye ba, ba zan iya gaya maka komai akai ba. Tambaya ta ƙarshe, mai tambayar ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace malam, Allah ya ƙara maka lafiya, amin, da nisan kwana masu albarka, amin, Allah ya kare mu baki da. Yace malam, tambaya ta ita ce, ni ne na je wata ƙasa neman kuɗi. To malam, garin da na sauka kusan duk limamansu ba sa cika ruku'u da sujada a sallah. Kuma malam, duka limaman nasu ‘yan bid'a ne. To malam, yanzu ya zan yi? Zan ci gaba da bin sallar ne a haka, ko kuma dan Allah malam a yi min bayani? To cewa ‘yan bid'a ne, inda sun iya sallah wannan ba zai hana ka bi su sallah ba, musamman idan bid'a tasu ba wacce take kafirta mutum ba ce. Domin bid'a iri biyu ce, akwai albid'atul mufassiqa, akwai albid'atul mukaffira. Akwai bid'ar da mutum in yana yin ta ya kafirta, domin rusa wani abu ne daga cikin abubuwa na imani, rusa wani rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. To wannan bid'a tana kafirta mai ita in dai ya sani. To irin wannan ba abun sa sallah, domin ba ma musulmi ba ne. Mu ɗauka mutumin da yake tsubu, yake duba, yake bokanci, kaga bid'a sa mecece? Mai kafirtawa ce. Haka ba abun boka sallah in dai ka sani. Mutumin da yake bid'a irin ta haƙiƙa, dan haƙiƙa ne, ya ce Shehu Allah ne ko Shehu Barhama uban Allah kuma kamancin haka, kaga wannan ba za ka bi sallah ba, kafiri ne, dan bid'a ne kuma kafiri. To amma mutumin da yake maulidi kawai a bid'a, shi kawai dan maulidi ne, wannan ba zai hana ka bi sallah ba in dai ya iya sallar. Kuma da wannan ka'idar ka kula, ko mutum kuma yana tutiyar shi Ahlus sunna ne, in kuma bai iya sallah ba, ba za ka bi shi ba, ba za ka bi shi ba. To da haka su waɗannan mutane, ko baka ce yan bid'a ba ne, hujjar kawai ta cewa ba sa cika ruku, ba sa cika sujada ya wadatar, ba za ka bi su sallah ba dan ba su iya sallah ba. Yaro baya ɗaukar yaro sai dai rungumar nufaɗi. Yanzu kai aiki ne ya kama ka, duk da neman kuɗi ka je kuma sai ka haɗa da wa'azi, sai ka yi ta ƙoƙarin gyara musu wannan matsala. Idan Allah ya taimake ka, ko limami ɗaya ne ya gyara, to sai ka bakare masa ku yi ta sallah tare. Daga nan kuma shi ɗin ma ya taimake ka kuma ku faɗaɗa da'awar zuwa ga sauran limaman. To wannan shine aikin da yake gaban ka. Tambayarsa ta biyu ce malam, idan mutum ya yi tafiya kwana nawa zai yana yin ƙasaru, ko kuma har ya dawo ƙasarsu zai dinga yi? Eh, ƙasar ba ta da iyakan lokaci. Wannan shine magana mafi inganci. Akwai fatawar mazhaban Malikiya cewa idan tafiya ta wuce kwana 3 za a cika sallah, amma ta saba wa nassin hadisi.
Manzo Allah yayi tafiya yayi kwana 37 yana kasaru, yayi tafiya yayi kwana 17 yana kasaru. Da haka mai kasaru yana iya wuce kwana 3 har sai in ya dawo. Ina fata an gane. Wannan shine ƙarshen tambayoyin da muke da su. A ƙarshe, kamar yadda muka saba duk lokaci makamancin irin wannan na gab da shigowar watan azumin Ramadan, akwai gidauniyar mu ta Risala Foundation da ayyuka da muke yi na kai da kai. To da haka lokaci ya kusa, da haka za mu buɗe asusun mu na neman taimako don gudanar da waɗannan ayyuka. Wannan gidauniya ta Risala Foundation ba sabuwa bace a wajen ku. Da haka ta fara shirye-shiryenta na gudanar da ayyukanta na watan azumin Ramadan, wanda daga cikin ayyukan da take akwai samar da abun buɗe baki musamman a gidajen gyaran hali na birni da na ƙauyukan jihar Kano. Abu na biyu, biyan tara wacce bata gagara ba ga waɗanda aka samu masu ƙananan laifuffuka na tara, musamman waɗanda ibtila'i ya faɗa musu na abubuwan da a ciki ba ganganci ba ta'addanci. Waɗannan akan zaɓi wanda Allah ya ƙaddara a biya musu tara don su fito su yi azumin watan Ramadana a gidajensu. Wannan yana daga cikin ayyukan wannan gidauniya. Abu na uku, yi wa marayu maza da mata kayan sallah. Abu na huɗu na ƙarshe shine sauran aikace-aikace wanda ba a rasawa a ƙarƙashin ita wannan gidauniya. Da haka mun buɗe wannan asusu insha Allah daga yau, kuma dukkanin inda muke gabatar da karatuttuka za mu ci gaba da sanarwa. Lambar asusun da ake sa taimakon ita ce 0602936955, 0602936955. A Risala Foundation shine sunan account, sannan kuma GT Bank ne. Allah ya ba da ikon taimakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.